Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar wani, babi na 10. Yau da sai kun gwammace ba ku bari na yi driving ba. Babu wanda ya kula ta. Haka suka shige Ikram na bayan kujera. Belt ta sa kafin ta yi warming motar. Da hanzari suka bar harabar gidan sai airport. Tun tasowarsu daga ƙasar ta China ba su sauka a nan Najeriya ba sai misalin ƙarfe 5:15 agogon Najeriya. Daidai lokacin da suke saukowa daga cikin flight ɗin, su Ikram suka ƙaraso gurin. Daga baya suka hango shi yana saukowa sanye da black suit, ya daɗa haske da fresh, ga wani class da ya daɗo. Step yake tsallakowa a hankali cikin takun ƙasaita, kamar ba shi ba. Little ce ta fara hango shi, baki ta sake tana kallon sa tun daga nesa. Jidda ta taɓa ta tana mata nuni da hannu. Abin da take mata nuni ta bi da kallo. Hango shi ta yana takowa yana kallon side ɗinsa, ko zai ga wanda ya zo ɗaukarsa. Ba don Little na gurin ba babu lalle a ce za ta gane sa. Da gudu Ikram take ƙoƙarin wucewa. Jidda ce ta yi ƙarfin halin kamo hannunta tana jijjiga mata kai, alamun a'a. Kai ta sunkuyar tunawa da ta yi shi in ba muharraminsu ba ne. Suna tsaye har ya zo zai gifta su. Little ce ta yi maganar da cewa, "Welcome back, Yaya Boss." Da sauri ta rufe bakinta ganin za ta faɗi abin da bata shirya ba. Kallonta ya haɗu da wani mugun hararar da ya watso mata, ba tare da ya kula ta ba ya gaba. Da sauri suka bi bayansa har bakin motar da bai yi tunanin shi ne wanda suka zo da shi ba. Har ya gota motar Ikram ta masa maganar. Dawowa ya da baya yana faɗin, "Ina direban?" Ganin Jidda na ƙoƙarin shiga driver seat ya buɗe ido sosai, tare da komawa baya kaɗan yana faɗin, "Ke ce direban?" Kai ta sunkuyar ƙasa kafin ta ci gaba da cewa, "Eh, za mu iya tafiya tunda mun shirya mutuwa." Yana gama faɗin hakan ya nufi front seat, nan ya zauna, ita kuma Little ta koma gefen Ikram da ta shige back seat. Ita kam da ƙyar ta ja ƙafafuwanta ta buɗe front seat ɗin ta zauna. Addu'a ne kaɗai a bakinta tunda ta zauna har sai da suka shigo harabar gidan sannan ta samu natsuwa. Banda godiya ga Allah babu abin da take yi. Da haka ta yi following nasa back har sun kusa da shiga falo. Shigowarsu falo da sallama ya sa Mami da ke zaune miƙewa tana murmushi na jin daɗi da Allah ya dawo mata da tilon ɗanta namiji gida lafiya. Zama suka yi bayan sun gaisa da Mami ta masa murnar kammala karatunsa, sai murmushi yake yi, har zuwa lokacin da Mami ta ce ya je ya yi wanka ya huta kafin su yi dinner na murnar zuwansa. Miƙewa ya nufi ɗakinsa da aka gyara shi fiye da lokacin tafiyarsa. Sosai ɗakin ya yi matuƙar burge shi. An canza komai na ɗakin sai ƙamshin da ke tashi a ciki na freshener. Sanyin da ɗakin ya ɗauka da ƙamshin da ta shaƙa ya haddasa masa kasala. Da ƙyar ya samu ya yi wanka, yana fitowa ya zauna ƙyalƙyala jikinsa. Cikin ƙananan kaya ya shirya kafin ya sauko. Dining ya nufa, nan ya tarar da Mami, Little, Ikram zaune falo suna fira irin sauyawar da ya yi bayan komawarsa, wanda a shekaru baya da ya zo bai yi wannan canjin ba. Murmushi kwance kan fuskarsa ya ƙaraso ya nemi guri ya zauna, nan aka ci gaba da firar da shi. Shigowar Daddy ya katse musu firar da suke yi. Cikin farin ciki ya sake su, guri ya samu ya zauna. Suna ta masa barka da dawowa. Amsawa ya kafin ya kalli Jabir da ke ta faman murmushi yana faɗin, "Likita bokan Turai." Dariya suka saka gaba ɗaya falo ana ta fira. Sai da aka tashi yin dinner lokacin ne Daddy yake tambayar ta Jidda. Kallon kallo aka shiga yi kafin suka ce masa tana sama. A tsakiyar falo aka dira kayan abinci ranar don ya fi musu balance. Kiranta Daddy ya sa aka yi, Little ta tafi cikin sassarfa har ta tura ɗakin tana kiranta. Jin shiru ya sa ta tura ƙofar toilet, ga mamakinta ƙofar a buɗe yake. Dube-dube ta fara amma ba ta ganta ba. Har ta juya za ta koma ta jiyo nishinta a space ɗin da ke jikin gadonsu. Tunaninta me take a gurin? Ci gaba ta yi da kiranta, jin bata amsa ba ta nufi gurin da sauri. Kwance ta same ta ta kifa a kan cikinta sai juyi take tana nishi sama-sama, cikin azaba da rashin sanin halin da take ciki. Ƙara Little ta sake wanda ya janyo hankulan su Daddy. Da gudu suna rige-rige suka ƙaraso ɗakin. Ganin halin da take ciki ya sa cikin ruɗewa Jabir ya ɗauke ta, a kan bed ya shimfiɗe ta. Lokacin ya yi daidai da idanuwanta da suka fara lumshewa a hankali, har suka gama kullewa, jikinta ya saki. Take ta daina motsi. Ƙara Ikram da Little suka saki a tare suka nufi inda take. Gaba ɗaya sun ƙanƙame ta sai jijjiga ta suke yi. Ganin sun ƙi barin ta ya sa abin Ya ba wa Jabir da ke tsaye yana son duba abin da ya faru da ita yi musu tsawar da babu shiri suka sake ta. Kowacce ta koma gefe suna hawaye. Tsawon wani lokaci ta ƙi farkawa, duk taimakon da ya bata na gaggawa. Hannunsa ya sa cikin gashin kansa ya baje su haɗe da furzar da iska mai ɗumi. Idanuwansa har sun soma canza colour zuwa red. Rashin isassun kayan aiki ma bai yi ba. Ƙasa har ƙasa, amma idan mutum bai da lafiya sai dai wani ma ya mutu saboda rashin kayan. Wani uban tsaki ya saki yana ɗauke zufar da ya tarar masa a forehead ɗinsa. Daddy ya kalla cikin takaici yana faɗin, "Dad, sai dai mu wuce asibiti." Bai ƙarasa faɗa ba ta ja ajiyar zuciya. Cikin sauri suka kalle ta suna rige-rige wajen zuwa kusa da ita, sun manta da warning na Yaya Boss. Juyawa ya shi ma yana kallon ta. Ganin tana juyi kan gadon ya sa bai jira ya sake cewa komai ba. Nufarta ya yi ba tare da ya bi ta kansu Ikram ba ya sure ta sai waje. A baya su Ikram suka biyo shi. Yana sa ta a mota ya figi motar, ko su Ikram ɗin da ke bayan su ba su samu damar shiga ba, ya mata key. Da matsanancin gudu ya isa wani private hospital da ke nan cikin Sharaɗa. Ɗaukar ta yayi ya nufi ciki da ita. Ganin haka nurses ɗin suka nufo shi da niyyar ansar ta. Bai ba su ba, haka su ma ba su ba shi hanya ya wuce ba. Ƙarar da ta yi haɗe da damƙar cikinta ya daɗa firgita shi. Cikin wani irin voice ya yi musu tsawar da ya saka suka ba shi hanya. Gaba kaɗai ya yi suka biyo shi a baya. Magana suke amma hankalinsa baya kansu. Kan dole suka haƙura suka zuba ido. Room ɗin da yake dab da shi ya shige tare da kwantar da ita. Nan ya shiga duba ta. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gane inda matsalar ta ya nufa. Allurai ya mata haɗe da sa mata drip. Take barcin wahala ya gaba da ita. Sai lokacin ya samu hankalinsa ya kwanta. Zama ya a gefenta tana barci, kallon ta ya tun daga up and down. Sai lokacin ya kula da kayan da ke sanye jikinta. Wani haushi ya ji lokaci guda. Ta yaya har ya fito da ita a haka? Ya tambaya kansa. Ganin babu amsa ya kau da tunanin. Kanta babu ko ɗankwali. Haushin kansa ya ji ganin duk ya bi ya damu da abin da ya shafe ta da yanda ya gama rawar jiki a gida. Ya yi tsaki ya fi a ƙirga tuna hakan. Kiran wayarsa Daddy ya shiga yi. Ganin ya bar su cikin gidan kafin su fito har ya tafi. Sai su Ikram da ke kuka suna ƙoƙarin komawa da baya. Ci gaba ya yi da kiran amma har sama da 20 missed call ba a ɗauka ba. Haƙura ya yi da kiran. Falo suka koma daidai lokacin da yake ƙoƙarin sake kiran nasa. Kusa da su suka ji ring ɗin phone ɗin. Sai lokacin suka tuna abin da ya faru da yanayin yadda abin ya zo musu. Haƙuri suka yi sun zuba ido zuwa lokacin da za su dawo. Motsinta ya tabbatar masa da ta farka. Juyawa ya kalle ta, kafin cikin yanayin jimami ya ce, "Ya jikin naki? Da fatan babu wata damuwa." Kai ta ɗaga masa alamun babu komai. Danshin da ta ji ƙarƙashinta ya tabbatar mata ta yi mugun staining. Cikin firgita ta kalli kanta. Gaba ɗaya ta gama ɓata gurin da take kwance. Shashshekar kukanta ya jawo hankalinsa kanta. Cikin hanzari ya kalle ta da alamun neman ƙarin bayani akan kukan da take. Idonsa ne ya kai kanta, sai a lokacin ya tuna dalilin ciwon nata. Dafa kansa yayi yana tunanin abin yi. Can ya samo mafita. Wata nurse ya ma maganar cikin waɗanda ya matsa wa ɗazun. Bayani ya mata akan yana so ta taimaka mata. Babu musu ta shiga ɗakin. Ficewa ya nufi gida, sai yanzu ma ya tuna da yadda al'amarin ya faru. A falo ya tarar da su sun yi jugum-jugum suna jiran jin wani hali take ciki yanzu. Shigowarsa ya sa hankulansu dawowa kansa. Nan aka shiga rige-rige wajen tambayar sa ya jikin nata. Amsawa ya kafin ya ba da umarnin a kawo masa kayanta yana jiranta. Amsawa ta yi tare da miƙewa cikin sassarfa ta haɗa mashi kayan. Amsa ya juya zai bar falo. "Don Allah Yaya na biyo ka?" Little ta faɗa tana rangaɓar da kai. Wani mugun kallo da ya wulla mata ya sa ta sauke kai ƙasa. Ta san dama abin da zai biyo baya kenan. Ficewa ya ba tare da ya ce uffam ba. Cikin mintunan da ba su wuce 30 ba ya dawo da kayan da za ta sa. Lokacin har ta gyara jikinta, sai dai kukan da take still. Tun da ya shigo yake jiyo shashshekar kukanta daga cikin toilet ɗin. Mamaki yake na tarar da hakan. Kayan ya ajiye kan gado. Waje ya fita. Da nurse ɗin suka dawo, ya tsaya bakin ɗakin. Sai da ta gama shiryawa tukun ta fito kan bed ɗin ta koma ta sake kwanciya. Still sai shashshekar kuka take. Shigowarsa ya sake tarar da ita tana a yanda ya bar ta. Kallonta kawai yayi ya ɗauke kai. Ganin ta ƙi shiru, face ɗinta har ya fara tasawa ya sa ya buɗe baki da ƙyar yana faɗin, "Kin ma mutane shiru ko kuwa sai na zo nan?"
Babu shiri ta haɗiye kukan. Gaba yayi yana ci gaba da faɗin, "Idan kin gama kukan ki same ni waje." Cikin sauri ta miƙe don dama zaman ya ishe ta ga dare da ya soma nisa. Da sauri-sauri ta biyo bayansa duk da ba wai tana jin daɗin jikinta ba ne. Tsayawan da ta yi sa ita kuma ta yi gaba. Ci gaba ta yi da tafiya a hankali sai waige-waige take. Ga gurin babu mutane sosai. Tsoro ne ya rufe ta, ya sa jikinta ya fara rawa kamar mai jin sanyi. Take hawayen da ta nema ta rasa suka sake ɓallewa kamar an buɗe tap. Kasancewar gurin babu yalwar haske sosai, ga dogayen bishiyu, banda kukan ƙwari babu abin da kake ji. Tana tsaka da tafiya ta buge wani dutse da ya sa ta tafiya da baya, idonta a rufe tana jiran ta ƙarasa kaiwa ƙasa. Ga mamaki ta ji an taro ta. Ajiyar zuciya ta sauke amma da sauri ta yi ƙoƙarin fizge jikinta, tunawa da ta yi a inda take. Riƙe ta yi sosai ganin yadda take a tsorace yana faɗin, "Ina za ki kuma?" Jin muryarsa ya sa ta fuskanci shi ne, amma har lokacin jikinta rawa yake. Ƙoƙarin miƙar da ita yake sai daɗa cukwikwiye shi take yi, duk ta maƙale shi. Haƙura ya yi da ita a jikinsa ya fara tafiya. One step forward ya yi ƙafar nasa ya zame, da baya ya tafi. Duk ƙoƙarinsa na ganin bai kai ƙasa ba hakan ya gagara. Kwanciya ya yi a ƙasa da ita a jikinsa. Daidai lokacin da ya kai ƙasa lips ɗinsu ya yi clashing. Wasu stars ne suka gilma a idanuwansu, haɗe da wani irin electric shock da ya ratsa jikinsu. Tsoro ne ya daɗa kama ta. Ƙanƙame shi ta daɗa yi fiye da riƙon da ta yi masa na farko. Ci gaba ya yi da ƙoƙarin miƙewa ita kuma ta ƙi tashi daga jikinsa. Ganin haka kan dole ya miƙe ita da ita a jikinsa. Ko da ya miƙe haƙura ya yi ya ɗauke ta ya ci gaba da tafiya. Tana jikinsa har bakin motar ya isa da ita a hannunsa. Kwanciya ta yi a kan ƙirjinsa, hannayenta zagaye a wuyansa, duk ta naɗe su kamar wata macijiya. Jikinta a sake saboda kasalar da take ji, wanda bata taɓa tsintar kanta a cikin irinsa ba sai yau. Dama tafiyar da ƙyar take yin ta, saboda ƙafarta duk ya riƙe. Da ƙyar ta iya fitowa daga ɗakin. Yanzu kuma ta samu an yi lifting ɗinta. Banda murmushi ba abin da take. Front seat ya ajiye ta kafin ya juya zai shiga mazaunin direba. Kallonsa take tana murmushi har ya zauna. Tada motar ya yi kafin ya juya a hankali ya kalle ta. Ganin idanuwanta a rufe, ya yi tunanin ko barci take ji. Da sauri ya bar harabar asibitin ya nufi gida da ita. Motar ya yi shiru tamkar kurame ne a ciki. Haka har suka isa gida. Tana jin lokacin da ya yi hon har zuwa gyara parking da ya yi a parking lot. Ya jima tsaye yana kallon ta. Tunaninsa inda zai fara tashinta yake. Ya kai kusan minti 5 ya kasa taɓuka komai. Ganin yana ɓata wa kansa lokaci ya sa ya fito daga motar. Zagayawa ya yi ya buɗe. Still ya sake yin tsaye a wajen. Zuwa can ya yi ƙarfin hali ya ɗago ta. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.